Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar dattawan Arewa ta sha suka kan kalaman da ta yi a kwanakin baya dangane da shugaban Bola Ahmed Tinubu daga ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Sannan kuma za ku ji gwamnan jihar Kano ya nuna bacin ransa kan yadda aka saki 'yan daba da aka kulle a jihar. Haka zalika za ku ji Sanata Abdulaziz Yari ya yi kira ga 'yan Najeriya da su dage da yi wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu addu'a domin samun nasara. Sannan kuma ku ji wata ƙungiya ƙarƙashin ƙungiyar Kano Concern Forum ta yi Allah wadai da shirin gwamnatin jihar na Kano na binciken gwamnatin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kungiyar dattawan Arewa ta sha suka kan kalaman da ta yi a kwanakin baya dangane da shugabancin Bola Ahmed Tinubu. Kwanakin nan ne ƙungiyar dattawan Arewa ta ce ta yi nadamar goyon bayan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2023. Ƙungiyar ta ce za ta ba da fifiko ga wadda ake ganin ya fi kowa shiga tsakani, wadda baya janyo cece kuce kuma ya fi dacewa da muradin daukacin yankunan ƙasar. Da yake mayar da martani a wata sanarwa da ya rabawa manema labarai a ranar Asabar, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya bayyana matakin da ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ta ɗauka a matsayin wani nauyi na siyasa ga Arewa. Matawalle ya jaddada cewa 'yan ƙungiyar ba su da hurumin yi magana da daukacin yankin, inda ya ce sun zama wa 'yan Arewa nauyi a siyasance. Ya ce hankalina ya karkata kan barazanar da ƙungiyar dattawan Arewa ta yi wa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan abin zargi ne da dolonci. Kungiyar dattawan Arewa ta fi zama nauyin siyasa ga 'yan Arewa. Kungiyar dai na nema tauye hakkin wasu ne domin a gane su ko a ɗauke su da muhimmanci a cikin shirin abubuwa, duk da gazawar 'yan takara da suka ɗauki nauyinsu a zaɓen 2023. Ya yi nuni da cewa ƙungiyar ba ta da wani hurumin yi wa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zagon kasa ko barazanan sige shi. Sanarwar ta da cewa dukkan mu mun san cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya lashe zaɓen shugaban kasa a 2023. To wace ƙungiya take so ta kawo cikas ga nasarar Bola Ahmed Tinubu har ma a yi masa barazanan sige shi? Wannan gungun jama'a da ganga sun yi watsi da nauyin da ya rataye a wuyansu na samar da haɗin kai a Arewa ta hanyar nuna goyon baya ga karin ci gaba da ministoci da shugaba Tinubu ya naɗa daga Arewa, musamman Arewa maso yamma. Kungiyar dattawan Arewa bata ga ya dace ta nemi ganawa da shugaban kasa don tattaunawa batutuwa da suka shafi yankin Arewa ba, duk da ɗumbin kalubalen da Arewa ke fuskanta kamar yadda shugaban kasa ya bayyana magance shi. Kungiyar har yanzu bata ziyarci kowanne daga cikin ministoci da ke aiki kan lamuran tsaro, noma, albarkatun ruwa, harkokin 'yan sanda, ilimi, lafiya, kasafin kuɗi, harkokin waje ko kuma wani shugaban hukumomin tsaro a ƙasar nan har zuwa yanzu domin sanin abin da ya dace na shirye-shiryen gwamnati da ayyuka. Yawancinsu sun fi sha'awar baiwa gwamnati laifi domin a gane su ko a ɗauke su da muhimmanci. Shugaban ƙasa Tinubu a shirye yake ya yi wa Arewa abubuwa da yawa a matsayinsa na shugaban Najeriya. Al'ummar Najeriya suka zaɓe shi, ba wai wata kabila ba. Don haka duk wanda ya yi kuskure ya kalli shugaba Tinubu a matsayin wanda ya gaza ko kuma mai rauni, to ya yi kuskure kuma ya kamata ya sake tunani. Irin wannan mutum ko ƙungiya ko dai makaho ne kuma bata da damar ganin sabuwar Najeriya da ta kunno kai. Don haka furucin ƙungiyar dattawan Arewa na nuna nadamar zaɓen shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu abin takaici ne. Kungiyar bata wuce ƙungiyar da take yarda da gaskiya ba kuma tana rayuwa cikin rudi. Gaskiyar magana ita ce Arewa na alfahari da goyon bayanta ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, kuma za ta ci gaba da alfahari da dangantakarta da shugaban kasa, inda aka yi la'akari da gagarumin sauyi da ci gaba da gwamnatin ta kawo wa yankin. Matawalle ya yi kira ga ƙungiyar dattawan Arewa da ba da fifikon haɗin kai a tsakanin Arewa domin marawa shugaba Tinubu baya da kuma ƙoƙarin samar da makoma mai ƙarfi da wadata ga 'yan Najeriya. Ya kuma ja hankalin 'yan ƙungiyar da su sake duba matsayinsu, su mai da hankali kan manufofin bai ɗaya maimakon haifar da ɓaraka a yankin. Shawara ga 'yan ƙungiyar da sauransu su goyi bayan gwamnati mai ci, su haɗa kai da shugaban ƙasa Bola Ahmed domin ciyar da ƙasa gaba, in ji shi. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna ɓacin ransa kan yadda aka saki 'yan daba da aka kulle a jihar. Gwamnan ya ce wannan wani mataki ne na kawo cikas a ƙoƙarin da gwamnati ke yi na daƙile matsalar dabanci a jihar, a cewar Tribune. Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan ne yayin tarbar sarkin Kano Aminu Ado Bayero a gidan gwamnati. Ya bayyana yawan 'yan dabar da aka kama domin su yi musu hukunci, amma abin takaici sai aka sake su, kamar yadda yake a rahoton News Trial. Har ila yau gwamnan ya zargi jam'iyyun adawa da ƙoƙarin buƙatar 'yan daba Biyan bukatunsu na kansu a ta siyasa. Lokacin da muka zo gidan gwamnati, mun samu matsalolin tsaro da dama da suka hada da kwacen waya, fashi da kuma dabanci. 'Yan daba na saran mutane domin kawai su karɓe wayoyinsu, amma cikin ikon Allah mun kawo ƙarshen matsalan cikin watanni 10 kusan kaso 90. Abin takaici, a ƙarshen watan Ramadan wasu matasa sun kusa cikin masallaci a Ɗorayi tare da saran mutane kuma an sace wayoyinsu, in ji Abba Kabir Yusuf. Sanata Abdulaziz Yari ya yi kira ga 'yan Najeriya da su dage da yi wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu addu'a domin ta yi nasara a yaƙin da take da matsalar tsaro. Yari ya yi wannan kira ne a wurin ganawarsa da kwamitin da ya ɗora rawa alhakin rabon tallafin watan Ramadan ga magidanta 250,000 a mahaifarsa Talata Marafa da ke jihar Zamfara. Sanata Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya ce a yanzu yi wa Tinubu addu'a ya zama tilas domin ya mayar da hankali da hikima har Allah ya bashi nasara, kamar yadda yake a rahoton Leadership. Shugaban kasa Tinubu ne babban kwamandan dakarun sojojin Najeriya, kuma dukkan wasu matakai da ya kamata a ɗauka a gwamnatin Tinubu ta ɗauka domin dawo da tsaro. Saboda haka yanzu zaɓi ɗaya tilo ya rage, shine addu'a domin samun nasara a wannan yaki, in ji Yari. Tsohon gwamnan ya kuma bayyana cewa yana shirin kara yawan waɗanda za su amfana da wannan tallafi zuwa magidanta tsakanin 500,000 zuwa 700,000. Sanata Yari ya kuma yi alkawarin faɗaɗa shirin tallafawa mutane zuwa ɓangaren ilimi, inda ya ce zai zakulo mabukata a fannin domin agaza musu su sami ilimi. Ya baiwa kwamitin umarni su tantance dukkanin ƙananan yara waɗannan magidanta masu ƙaramin ƙarfi domin su ci moriyar tallafi da za a bayar na karatu. Sanatan ya nuna farin cikinsa bisa yadda kwamitin ya gudanar da aikinsa cikin gaskiya da rikon amana yayin rabon kayan tallafin a watan Ramadan, kamar yadda yake a rahoton Tribune. Wata ƙungiya ƙarƙashin ƙungiyar Kano Concern Forum ta yi Allah wadai da shirin gwamnatin jihar Kano na binciken gwamnatin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kungiyar ta bayyana cewa dawo da batun binciken gwamnatin Kano alama ne na cewa gwamnatin yanzu ta yarda da cewa ta kasa taɓuka komai, kamar yadda yake a rahoton Tribune. Sakataren ƙungiyar, Comrade Awal Sha'ibu, shine wanda ya bayyana haka a ranar Asabar yayin da yake jawabi ga manema labarai. Ya bayyana cewa kamata ya yi gwamnati mai ci Abba Kabir Yusuf ta mayar da hankali kan yadda za ta ciyar da jihar gaba. A cewarsa, an yi zaɓe kuma ya wuce, lokaci ya yi da mutanen jihar Kano za su kwashe roman dimokuraɗiyya. Ya da cewa idan a ce gwamnatin gwamna Abba Kabir Yusuf ta shirya kawo ci gaba, ba za ta ɓata lokacin ta mai daraja ba kan batun binciken gwamnatin Ganduje da iyalansa ba. A kalamansa, kusan shekara guda kenan da gwamnatin ta karɓa ragamar mulki amma bata taɓuka komai ba, kuma muna mamakin dalilin da yasa take ɓata lokaci akan abin da ba mai samuwa ba ne. Mutanen Kano sun fi damuwa da a fitar da su daga cikin kunci da suka samu kansu a ciki. Saboda haka wannan kwamitin marasa amfani ba domin komai aka kafa shi ba saboda siyasa da ɗaukar fansa da son faranta ran wasu mutane a jihar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.